Tsadar rayuwa gami da shirin zanga-zanga da wasu matasa a Najeriya suka ƙudiri aniyar yi, ya sa gwamnatin ƙasar ke ci gaba da bullo da shirye-shirye iri daban-daban domin kwantar da hankalin al'umma, ciki har da raba buhunan shinkafa 24,000 masu nauyin kilogiram 25. Sai ga shi kwatsam an ga irin wannan shinkafa a cikin wasu shagunan kasuwar babban birnin Katsina. Nan lokacin da jami'an hukumar farin kaya wato DSS suka dira irin waɗannan shaguna kenan waɗanda aka makare da wannan shinkafa da aka turo don rabawa talakawa. Abin da ya sa al'umma da ma ƙungiyoyi ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Abdurrahman Abdullahi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Katsina.
Ita dai shinkafa dai ta gwamnati wadda ta zo hannun hukuma take zuwa. Saboda haka duk abin da ya zo hannun hukuma aka gan shi hannun ɗan kasuwa, to tabbas daga hannun hukuma ya hito ya tafi, saboda ai ba kai tsaye aka kai ma shi ɗan kasuwa wannan shinkafa ba da tambari da rubutun komai a jikinta. So wannan muna saurare kuma za mu ci gaba da bibiya har sai mun tabbatar da cewa gwamnatin jiha ƙarƙashin gwamnati Dikko Umaru Radda ta ɗauki matakin da ya kamata na hukunta waɗanda duk aka tabbatar da wannan laifi a kansu, saboda wannan abun ya hi ta'addanci irin na kidnappers muni cikin al'umma, saboda wannan abu ne wanda aka yi domin al'ummar jihar Katsina kusan mutum miliyan 10, wasu mutane marasa kishi wa'anda kansu kawai suka sani da buƙatar gabansu kawai suka sa gaba, marasa tausayi, sun yi tunanin karkatar da shi domin buƙatar su ta kawunansu.
Su ma ɗaiɗaikun mutane a jihar Katsina irin su Sula Dudu Ƙofar Marusa na tofa albarkacin bakin su kan ganin wannan shinkafa a cikin kasuwa wadda aka turo domin rabawa talakawa.
Na farko, abun kunya ne a ce shugaban ƙasa ya tausaya ma al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Katsina, halin da suke ciki na tsadar rayuwa da yunwa da fatara da ake ciki. Ya ɗauko abinci ya ba da aka kawo wannan jihar, al'umma ma ba su san abincin ya shigo jihar nan ba. Amma abun kunya, abin takaici, sai ga an waye gari jiya cikin dare an kama wannan abincin a kasuwa, har an kawo shi, har an karkatar da shi. Ya kamata su hito su yi ma al'ummar jihar Katsina bayani su wane ne suka anshi abincin, sannan su wane ne suka saida abincin, kuma su wa aka saida mu abincin, wane kuma mataki aka ɗauka kansu, domin al'umma su san cewa gwamnatin APC, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, da gaske gwamnatin malaman ce, domin ta tsabtace cin haram da zalunci da almundahana da dukiyar al'umma.
A nasu ɓangaren, mahukuntan wannan babbar kasuwa ta cikin birnin Katsina sun ce suna samun rahoton abin da ya faru, suka ƙaddamar da bincike. Shehu Usman Abubakar shine shugaban kasuwar.
To amma binciken da muka faɗaɗa na game da wanda aka kama ɗin, shi asalin wanda aka kama ɗin ai ba ɗan cikin ma kasuwa ne ba kwata-kwata, shi wanda ya ɗauko shinkafai ya kawo ta a cikin kasuwai. Abinda binciken mu ya nuna mana cewa yana da ɗan uwa wanda yake da sto-sto cikin kasuwa. Ya buga mai waya cewa akwai shinkafa da za a ɗauko a zuwa aje a nan cikin kasuwa. To kuma dama irin wannan abin shi yasa muke kira ga 'yan kasuwa a duk lokacin da za su ga an shigo da wani bakon abin da bai dace ba, to a yi ƙoƙari a sanar da ƙungiya don ta san matakin da za ta ɗauka. Don mu ba da yamu ba, ba da sanin mu ba aka shigo da wannan shinkafa cikin kasuwa. Don da mun sani, za mun san matakin da za mu ɗauka, ba za mu yadda a shigo da wannan shinkafa ba a cikin kasuwar mu. Shinkafar da aka ce an saya domin a taimaka ma al'umma bayan Allah da ke cikin bala'i da tashin hankali, a ce wai ita ce wani zai je ya ɗauko ya kawo ta a cikin kasuwa.
Sai dai domin jin ingancin inda wannan shinkafa ta fito da kuma inda za a kai ta, wata majiya mai ƙarfi daga gwamnatin jihar Katsina ta ce shinkafar ba ta da alaƙa da gwamnatin jihar. Shinkafa ce da gwamnatin tarayya ta ba ministan da ke kula da ma'aikatar gidaje, wato Ahmad Musa Ɗangiwa, shi kuma ya hannanta ma wakilinsa wanda shine mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan samar da ababen more rayuwa ga al'umma, Nasiru Lawal Kankiya, wanda shi kuma ya kai wannan shinkafa a kasuwar domin ajiya. Sai dai kuma mun tuntuɓe shi ta waya domin jin shi ma daga bakin shi, amma dai mun kira shi kuma mun tura mai saƙon karta kwana, sai dai haka wannan lokaci ba mu ji daga gare shi ba. Amma dai ita ta gwamnatin jiha tana nan aje, babu wanda ya taɓa ta, a cewar wannan majiya.